Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙansa ya masa gafara. A baya mun tsaya ne a inda yana ganin fitarta ya tashi ya zauna tare da riƙe kanshi. Sam zuciyar shi ba ta jurar ganin kukanta, ba ya ƙaunar jin sautin kukanta. Tuno halin da ya same ta jiya bayan dawowar shi daga kai Umman Bilal ta ba shi tausayi sosai. Dan mafarki take tana kiran sunan shi. Har ya ɗauke ta ba ta sani ba ya saka ta a motar. Sannan ya koma ya ɗauko Abla. Abin da ya faru tafiyarsu. Cikin kuka Malika ta kalle shi tare da girgiza mishi kai. Sannan ta ce, "Tabbas za mu bar maka abinka. Tsarin mulkin ka ce duk wanda ya yi yunƙurin canzawa shi ne a wahale. Mu je ka amshi ragamar shugabancin ƙasarka." Bai tsammaci haka daga gare ta ba, don haka sai ya sha mamakin fitowar maganar daga bakinta. Ko da suka nufi masarautar tuni aka shiga bin bayan shi. Ko da suka isa masarautar ya yi fakin, fitowa ta yi sannan ta je har inda yake zaune ta buɗe ƙofar. Ta riƙo hannun shi suka shiga cikin fadar. Sai da ta kai shi gaban kujerar daidai fitowar Bilal sannan ta ce, "Zauna." Umma. Ɗagowa Bilal hannu ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi ta ci gaba da cewa, "Zauna Sultan, wajenka ne kuma ka dawo. Da kanka ka ajiye mulkin, ka bar musu iyawarsu, yau ga shi sun kasa, sun zube tare da mubaya'a, mu ma mun yi mubaya'a. Ina neman alfarma ɗaya, kar ka zub da jininmu a bisa laifin da muka aikata. Zan sa shi ya dawo da duk wani abun da aka ɗauka. Ina kuma ba da haƙuri a kan abubuwan da suka faru, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ya taya ka riƙo." Shiru fadar ta yi ba ka jin komai a cikinta sabida sauyin da al'amura suka yi lokaci guda. Komai ya sauya. Sannan a hankali duk wani mai sarauta a cikin fadar yake shigowa, tun daga kan Larabawa har kan ƙabilu guda biyu na cikin ƙasar suka shigo. Thomas ne ya shigo, ɗa ga Alexandra. Ashraf na ganin shi ya kau da kanshi sabida ya kashe Alexandra da Irfan. Su ne ya zuba su a cikin jakar da ya turo wa Bilal don su ne ya samu suna yunƙurin keta alfarmar matar shi. Miƙewa ya yi sannan ya zuba musu ido sannan ya zauna, a lokaci guda duk suka zauna. "Ku tafi da Umma sashinta, Bilal kuma ku kai shi gidan yari sai na buƙace shi. Ammar da Uzaib su dawo muƙaminsu. Thomas a ba shi shugaban ƙabilar shi, sai Abu Darda ya amshi wakilcin ƙabilar shi. Zan fita na ɗauko iyalina. A sauya wa masarautar fasali, don ba zan shigo ba sai nan da kwana 15. A amshi dukiyar masarautar da yake hannun Bilal. Sannan ina son nan da kwana 3 a gyara harajin ƙasar. Idan na dawo zan duba al'amarin." Yana gama faɗar haka ya miƙe tare da barin cikin falon. Yana fitowa Fahad da Ganiyu tare da Dr. Fuad suka iso, tare da wasu manyan jami'an ƙungiyarsu da kuma masu tsaron shi. Suka raka shi har gidan da suka bar ni. Yana shigowa ya ɗauki yarinyar ya fita da ita. Ganiyu ya amshe ta. Shi kuma ya koma cikin gidan ya same ni ina mafarki. Sai kiran sunan shi nake. Murmushi a ranshi ya ce, "Mara jin magana kawai." A hankali ya ɗauke ni, buɗe mishi ƙofar motar suka yi ya sa ni a bayan motar sannan ya ce, "Airport, jirgin masarautar yana nan kuwa?" Dukar da kai Kazzab ya yi sannan ya ce, "Ranka shi daɗe, yana nan." Gyara kwanciyar shi ya yi cikin sanyin murya ya ce, "Captain Atish yana airport?" Shiru ya kamar wanda baya jin motar. Har suka fara tafiya ya ce, "Umara." Airport ɗin aka kai shi har inda jirgin yake suka tsaya. Abin kamar wata masifa, don jin wani mugun iko yake. Daga dawowar shi ji yake kamar wanda ya yi bankwana da farin cikinsa. Tsintar kanshi ya da baƙin cikin dawowa a karo na biyu. Tabbas idan bai da gaske ba shi da farin ciki sai dai ya gani a wurin wani. Domin shi ya rasa kenan har abada. Ya rasa walwalar da ya yi a cikin shekaru 4.
Ya rasa farin ciki kenan. Haka zai zauna a guri ɗaya shi da yawo sai dai a cikin masarautar. Juya kanshi ya cikin damuwa ya kalle ta sannan ya ce, Dr. Fuad. Buɗe motar Gani ya fita can sai ga su. Sauke glass ɗin motar ya yi sannan ya buɗe baki ya ce, ka mata allurar barci duk da tafiyar awa 1.5 ce. Gyaɗa kai ya yi sannan ya koma ya ɗauko kayan aikin shi sannan ya buɗe ƙofar. Ashraf ya fita sannan shi ya samu shiga ya yi mata allurar. Yana gamawa ya fito daga motar shi kuma ya buɗe ya ɗauke ni. Sannan ya kai ni cikin jirgin. Shigowa da Abla Gani ya yi ya ajiye ta a kan wani kujera, ya tadda kujerar yadda ba za ta faɗi ba. Sannan ya zuba wa Sultan ido don ya ƙi juyowa. Ƙwalla ke bin idanun shi. Dafa shi Gani ya yi sannan ya ce, amma kukan farin ciki kake ko? Kira Fahad mu tafi, don kun zame min wani sashi na rayuwata. Fita Gani ya sai ga su nan tare, buɗe musu hannu ya suka shiga jikin shi. Aminan ƙwarai ba zan iya nisa da ku ba, don haka mu je da ku, ku ma ku yi umara. Ganiyu, muna dawowa za ka wuce Oman ka taho da iyalanka, da su Amina da Natasha. Kai kuma idan mun koma ka nemo mata ko kuma na nema maka wata baiwa na baka. Sake rungume shi suka yi farin ciki fal ransu. Sun jima a tsaye sannan suka rabu, zama suka yi suna ɗaura belt. Fahad sai sunkuyar da kai yake. Tun Ashraf bai damu ba har ya mishi magana, kamar munafiki ya ce, ai ƙanwarku nake so. Wacce? Sultan, kar ku ce za ku hana ni ita, don faɗawa rijiya zan yi. Ban gane ba, wace ce haka? Wace ce za ka faɗa rijiya a kanta? Batul. Murmushi Ashraf ya yi tare da kwantar da kanshi a seat ɗin yana jin Ganiyu yana mishi tsiya da cewa, mara mutunci. Dama dalilin da ya sa ka yi ta wulaƙanta Sandiya kenan, har da shiga damuwa don ta rabu da kai ɗan iska. Sai na zuga Umman Abla sun hana ka ita, don ka zama tuzuru shi kuma ya fi gwauro ɓarna. Zaro ido ya yi waje cikin shakkar abin da Ashraf zai ce sai ya ga bai ce komai ba. Zan samu umminsu da maganar, ya ce musu. Sun isa Madinatul Munawwara shi da kanshi ya fidda ni har zuwa don tun kafin su taso ya sa Ganiyu ya yi mishi booking ɗin motar hotel ɗin ya zo ya ɗauke su har zuwa tashi na daren jiya. Miƙewa ya yi bayan ya gama neman hanyar da zai ladabtar da ni, ina fitowa na ga falon babu kowa. Zama na yi a cikin kujerun falon na ci gaba da kuka. Ina jin fitowar shi. Ya shirya cikin ƙananun kaya sai ƙamshi yake tashi a jikin shi. Ko inda nake bai kalla ba ya sa kai ya fita. Ko minti 10 ba a yi ba sai abinci aka kawo min. Karɓa na yi na ajiye sannan na kwanta. Mai kawo abincin tana son tambaya na ko me nake buƙata a kawo min da dare. Kallon ta ne cikin harshen Larabci na ce mata lafiya kike tsaye baki tafi ba? Tsoro ta yi min cikin mamaki ta ce dama kina jin Larabci ne? Da kun zata kowa gidahumi ne sai ku ne kuka iya Larabcin? Ki yi haƙuri dama yallaɓai ne ya ce na tambaye ki me kike buƙata a kawo miki. Ki riƙe abinki wannan ma zai ishe ni. Har za ta fita sai na ce mata wata ƙasa muke? Madinatul Munawwara. Gyaɗa kai ne kawai ina mamakin yadda Ashraf yake nuna ko oho. Ƙarfe 12 ya shigo. Kallon da ya yi min ya sa ni fahimtar ba shi ɗaya ba ne. Miƙewa na yi na wuce ɗakin sai ga su Gani sun shigo falon. Zama suka yi shi ma ya zauna tare da buɗe abincin da aka kawo min. Ganin ban taɓa ba ya sa shi miƙewa tare da jakunkunar kayan. Su ma ganin haka suka miƙe tare da ce mishi za su je gurin cin abinci kafin lokacin ibada ya yi. Jinjina kai ya yi sannan ya shigo cikin ɗakin ya same ni kwance idanuna a rufe. Kin zata zan zauna in rarrashe ki ne don baki ci abinci ba? Ai wannan matsalar ki ce ba tawa ba. Don haka ki tashi ga kayan nan don zuwa ƙarfe 1 za mu tafi masallaci. In ya yi miki, idan bai miki ba za ki iya ci gaba da zama. Tunda ke maganar iyaye da mijinki ba sa gabanki, sai abin da kika ga saka kanki. Safina, ki shirya karɓar ɓacin rai don ranki zai ɓaci nan gaba. Kuka nake son yi amma baƙin ciki ya hana ni. Raina a ɓace na miƙe. Kayan na zazzage na ɗauki wanda zan saka na tattara sauran na saka a drawer. Ƙasa-ƙasa na ce, idan mutum ya gaji da ni ya sallame ni mana. Ai mazan ba su ƙare ba kuma zan je na auri wanda zai zauna da ni da amana, ba wanda bai san darajata ba. Kika ce me? Ya ji ni sarai amma don ya gwada min bariki yake tambaya ta. Banza na mishi don ba zan maimaita ba.
Ɗago ni ya yi tare da tsuke fuska ya daka min tsawa, kika ce me? Ƙura mishi ido na yi sannan na cire hannun shi a jikina na ce, ba zan maimaita ba, ai ka ji ni. Hmm, can ta matse maka, na faɗa cikin bakina. Ji yake kamar ya rufe ni da duka tsabar ran shi ya ɓaci. Ya juya zai fita, ƙasa-ƙasa na ce, wallahi ka dawo ka shafa min lafiya don na gaji da zama da kai. Girgiza kai ya yi ɗauki kayan shi ya tafi daga ɗakin. Tabbas da a ce ya iya duka da babu abin da zai hana shi zane Safina. Wallahi ko Natasha bata isa ta mishi rashin kunya ba. Amma Safina da ta ga gadon barcin shi. Haka ya je ya shirya sannan ya dawo ɗakin. Saboda kuma Abla, ina zaune ko kallon inda take ban yi ba. Balle ya yi tunanin sabida yaran nake zaune da shi. Ɗaukar ta yayi ya fita, ina son zuwa masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tunawa bai bani izinin fita ba ya sa ni kwanciyata. Kartar yunwa ta sa ni miƙewa zan ci abincin da ya yi sanyi. Ina fitowa falon na ga wayan. Shiru na yi, kwafa na yi na shige ɗaki na kwanta, ganin zan cutu da yawa ya sa ni miƙewa zuwa falo na ɗauki wayar tafi da gidanka. Na kira ɗakin girki na faɗa abincin da za a kawo min. Zama na yi don jikina har rawa yake, buga ƙofar aka yi. Na je na buɗe sannan na amsa abincin. Na yi godiya tare da rufe ƙofar. Bari ba shegiya ba ce da ubanta. Da ƙyar na wanke hannuna na zo na fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Kankace mai tuni na cinye har zare ido nake. Ga gumin da ke karyo min. Kiran sallah na ji daga masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na tashi tare da miƙewa sannan na wuce cikin ɗaki na wanke hannuna sannan na yi alwala na fito. Ina fitowa na ɗauki abin sallah na tada ni ma, bayan na idar na zauna ina azkar. Sai gashi ya dawo da ita. Ajiye min ita yayi akan cinyata sannan ya fita. Nono take nema sai na ji ban kyauta ba, cirowa ne na saka mata a baki. Sauran kwanakin da suka biyo baya zaman mu babu daɗi wallahi, domin kuwa abin da yake so yake yi ya ƙi kuma magana, dan ya fahimci ni ma shi nake da magana. Don haka sai ba wa iska ajiyata. Kwanakin mu 5 muka wuce Makka domin umara. A can na yi addu'a sosai da neman zaɓin Allah akan zamana da Ashraf. Kwanan mu 4 Gani ya wuce Oman, washegari muka dawo Jordan bayan mun gama ibadar mu. Ranar da muka dawo mun samu fada an gyara ta fiye da da. Bayan sashin mu kuwa ya fi ko'ina haɗuwa, a tsohon sashinsa muka zauna don ya ce nan ne mafarin komai, don haka ba zai bar sashin ba. Ɗakin da ba zan manta ba ita ce ya bar min a matsayin nawa, shi kuma ya ɗauki ɗaya. Bayan na yi wa Abla wanka ni ma na ina zaune sai na ji ina son cin abinci. Don haka na tashi, na maida Abla na kwantar da ita sannan na fita. Yana zaune shi ɗaya yana shan tea, na zo na wuce shi, bi na yi da ido. Da ke blue jeans ne a jikina sai farin shirt mai ratsin pink. Na yi kyau, sai dai na rame saboda matsalar da muke fama ni da shi. Sam a yanzu abin ya fi yawa. Dan ko a gaban shi zan yi tsirara wallahi bai dame shi ba. Ni ma da na ɗauka da zafi na watsar da komai, sulhu nake nema. Ya ƙi yarda ya saurare ni. Na kira Ummina ta ce babu ruwanta. Nana Asma'u ce ta bani haƙuri da kuma na ci gaba da bin shi. Makbul na dafa sai fruit juice da na yi na zo na ajiye mishi. Sannan na ɗauki nawa na wuce ɗaki da shi. Ni na naɗa amma sai na kasa ci sabida tunanin zai ci ko ba zai ci ba. Kaɗan na tsakura sannan na fito zan kai kicin na ga baya falon. Duba tebul ɗin ne na ga babu abin da ya ci. Zama na yi tare da fashewa da kuka. Na saka abincin a gaba ina kuka cikin shirin fita fada ya fito. Gani yadda na saka hannu na tallafe fuska na ya sa shi jin babu daɗi. Har ya wuce sai kuma ya dawo ya zauna, jan kujera ya zauna sannan ya gyara hannun rigar shi. Yana kallon kular abincin. Jikina na rawa na miƙe na fara ƙoƙarin saka mishi. Amma na kasa miƙewa yayi. Na zata tafiya zai yi sai na ga ya riƙe hannuna yana ɗiban abincin. Kuka nake har da sheshsheƙa, na kalli fuskar shi na ce ka yi haƙuri wallahi ba zan kuma ba. Murmushi ya yi sannan ya zaunar da ni ya fara cin abincin. Lumshe idanu ya cikin jin daɗi, rabon shi da ya ci abinci mai daɗi har ya manta. Tun shinkafa da waken da ya ci. Ruwan fruit juice ɗin na zuba mishi shi ya sa ya ƙoshi. Shi ya sha ya ƙoshi sannan ya miƙe tare da rungume ni don ni ma na miƙe, ya ce na gode sosai. Ƙwalla farin ciki ne ya sauka a idanuna na ce me za ka ci? Ba komai.
Janye jikin shi yayi, na riƙo hannun shi na saka a fuskata. Don Allah ka gaya min abin da zan girka maka. Duk abin da ya miki zan ci. Gyaɗa kai ne amma ba wai na gamsu ba ne. Ko da ya fita kuka na zauna ne har na ji Abla na kuka. Kwanan mu 5 da dawowar mu su Nanna suka zo. Nan na kuma shiga hankali na don na fahimci wannan dawowar babu alkhairi a cikin shi. Dan daga shigowar ta fat ɗinmu ta shiga min kallon ban isa ba. Ni ma sai na kame kaina tun kafin ƙimata ta zube. Dan Natasha ita ma babu sauƙi na gani a idanunta. Ashe ana can suna shirya mishi liyafar dawowar shi, don har su Ummi na da su Dudu za su zo. Bai gaya min ba sai da nake wa Nana Asma'u ƙorafi. A nan take gaya min abin da yake faruwa. Na ci kuka har na gode wa Allah, tausayin kaina duk ya kama ni. Ga shi Nanna da Natasha su ma ba sa shiri kamar da can baya. Ni kuma miji ya juya min baya. Ban nuna mishi na sani ba, sai ana gobe su Ummi na za su zo sannan ya gaya min. Murmushi ne sannan na ce Allah ya nuna mana lokacin cikin ƙoshin lafiya. Ni ma idanu na zuba mishi. Ban san me yasa Nanna ba ta zauna a sashinta ba. Sai namu. Idan Natasha ta shigo ni ina ɗaki, sai ta shigo ɗakin ta ɗauki Abla ta yi ta rainonta. Sai na watsa su a kwandon shara. Yau su Ummi za su iso, don haka tun safe na fara aikin girki, ina gamawa na yi wanka tare da shiryawa. Ina ɗaki a zaune ya shigo min. Ganin yadda na yi zurfin tunani ya sa shi zama kusa da ni. Don abin da na fahimta sun ɗinke da matar shi. Don har biyo shi nan take. Ta kwana ranar da na gani na yi kuka sosai, don wallahi kasa barci na yi. Don zaman mu a Lagos bai taɓa zuwa ɗakinta ba. Amma wannan karon ba ta fita sai da safe lokacin ina abin karyawar mu. Idan na ce ba na cikin damuwa na yi ƙarya. Dafa kafaɗata da ya yi ya sa ni ɗago dawowa hankalina. Ture hannun shi na yi daga jikina ina kallon shi cikin tambaya na ce, "Lafiya mijin Natasha kyautar Allah?" Murmushi ya sannan ya ce, "Ba wannan ba ne ya kawo ni. Ki tashi su Ummi sun iso." Zai kai hannu jikina na yi baya tare da cewa, "Kul kar ka taɓa ni." Murmushi ya sannan ya fita daga ɗakin. Ina zaune har na fara jiyo hayaniyar 'yan uwana. Na kasa miƙewa, ina jin suka iso kuka ne ya ƙwace min. Na faɗa jikin Ummi na wacce ta kasa haƙuri ta shigo ɗakin. Isowa ta yi inda nake, na faɗa jikinta ina kuka kamar raina zai fita, na ce, "Ummi na ki yafe min." Dafe kaina ta yi cikin tausayina ta ce, "Na yafe miki Maman Fatima." Shafa bayana ta yi har na yi shiru, zama ta yi tare da kallona ta ce, "Tun ranar da kika kira ni na kasa samun nutsuwa, saboda na san kina cikin damuwa. Hakan ya sa na kira mijinki na tambaye shi ko ya gaji da ke ne ya sauwaƙe miki. Amma ya ce min shi ba zai rabu da ke ba kuma babu wani matsala a tsakaninku. Don Allah ki yi haƙuri ki haɗiye komai. Zan taya ki da addu'a don dama ina kan yi ba dare ba rana, ki yi haƙuri." Nasiha ta yi min sosai sannan muka fito falo. Runguma juna muka yi aka hau murna. Abinci na ciro musu. Shigowa nan na ta yi suka gaisa da Ummi da kuma sauran 'yan uwana. Kallon su Ami ta yi sannan ta miƙa musu hannu da ke sun santa suka je gurinta. Maganar gaskiya tun shan sambaɗe-baɗe da Nanna ta yi a hannun Natasha ta dawo rakiyarta. Ni dai ce ba ta yi na sabida na ƙwace mata ɗanta. Kallo na ta yi sannan ta ce, "Ina Urwa?" Na tana barci. Urwa shi ma duk cikin sunan Nana Aisha ce. Miƙewa ne na je na ɗauko ta sannan ta kama jikinta ta yi gaba da su. Murmushi na yi a raina na ce an ƙi cin biri an sha romansa. Ba a so na amma ana son yarana. Ku yi haƙuri Didi. Wata rana sai labari insha Allahu. Idan ta yi haƙuri za ta ci riba. Gyaɗa musu kai ne tabbas haƙuri da wuya amma idan ka yi za ka ci riba. Gyaɗa musu kai ne tabbas haƙuri da wuya amma idan ka yi za ka ci riba. Mun sha hira sannan na kai Batul da Kalila ɗaya daga cikin ɗakin da ba kowa. Safiya da Nana Asma'u ɗaki na, Ummi kuma ta yi wa Nanna kara ta koma sashinta. Ya ji daɗi kuwa, jikinta na rawa bata shiga hidima. Jikinta na rawa ta shiga hidima da Ummi. Bayan tafiyar Ummi su Asma'u suka min ca a ka. Na gaya musu abin da ke faruwa. Ai dole ki sane mishi a kai. Didi ba kya jin magana, ba ki iya so ba, ba ki iya ƙiyayya ba. Sannan mijinki bai isa ya ce kar ki yi kaza ba sai kin yi. Banda zub da kai, ta yaya za ki bar wata banza ta zo har sashinki ta kwana da mijinki kuma ranar girkinki? Ku, ni fa kawai ina neman hanyar rabuwa da shi ne yanzu.
Tunda bai haƙura ba. Ni kuma ba zan iya zama yana ci gaba da share ni ba. Kawai gwara mu rabu. Buɗe baki suka yi dukansu, cike da baƙin ciki suna nuna min Annabi ina rintsa idanu. Miƙewa Safiya ta ce cikin jin haushi, "Kin ga malama, ni na yi nan. Dan matuƙa na ci gaba da jin abin da Didi take faɗa, zan iya mata rashin kunya, kuma illo ce babu reni, sai girmamawa." Banɗaki ta shige. Kwanciya Nana Asma'u ta yi ta ce, "Ranki shi daɗe, ba ni da bakin magana, Allah ya baki sa'a." Shiru na yi don na ga sun fusata, ƙwalla ne ya cika min idanuna. Na shiga gogewa a hankali. Shashsheƙa na ya dakatar da su, cirko-cirko suka yi. Jikinsu ya yi sanyi. Zama Sofiya ta yi tare da dafa ni ta ce, "Didi, mu fa ba wai mun ki baki shawara ba ne. Ta yaya za ki gama shan wahala da mutum once ki ce wata 'yar abu kazar uba ta sha gabanki? Didi, soyayyar da kike nuna wa abbansu ya sa yake baki wahala." Bakina na rawa na riƙo ni da cikin kuka na ce, "Ya zan yi da shi? Baya damuwa idan ya ga canji." Dariya ta yi sannan ta gyara zamanta tana kallon cikin ƙwayar idona ta ce, "Gaya min, me kike yi a gidan, ni kuma na ciro miki raunin shi." A kunyace nake gaya mata komai, baya neman haƙƙin shi, sai dai zai ci abinci kowane iri ne. Za ki ciyar da shi daɗi amma zai sauke nauyin abincin akan wata. Daga yau kar ki kuma girki da shi. Zaro ido ne cikin damuwa na ce, "To a ina zai ci?" Tsaki Nana Asma'u ta ce, "Kin ga irin ta ba? Ana nuna miki Annabi kina rantsa idanunki. Dole ya dawo ya risina miki, dole ki rama wulaƙancin da ya miki. Inda hali a tsakaninku sai dai ya ji kina dariya da yaranki ba dai da shi ba. Ita kuma Natasha ki ci mutuncin 'yar banza, idan ta kuma shigowa ki kore ta ki mata ɗiban albarka." Kallon su ne ina nazarin abin da suke cewa. A jiya zuciya na sauke sannan na ce, "Ashraf ɗin da ba shi ba ne yanzu. Miskilanci da shariya, ko shi ne dutse dole ya ji a jikin shi. To ai na ga kamar ba zai damu ba." Dariya suka saka sannan Sofiya ta ce, "Hmm, muna nan da ke zai ji. Ai sabida kina damuwa da shi shi yasa ko kin yi fushi ba zai damu ba. Ko da baki je ɗakin shi ba akwai mai zuwa. Amma idan kika daina, kuka daina haɗuwa kuma kika daina girki da shi zai gaji ya sauko. Nan kuma sai ki gasa shi son ranki." Shiru ma yayi na ma rasa me zan ce musu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.